Kuna fahimta? Sai mu ce alhamdulillah. Addu'ar bayin Allah tana karɓuwa. Allah yana karɓa addu'ar bayin Allah. Allah, muna godiya gare ka. Duk inda turuzan birnin suke, hankalin su tashi yake. Duk inda wani mugu yake, cikin bala'i yake, muna roƙonka Allah ka ƙara kawo musu bala'i. Ya Allah, duk wani wanda ka ba 'yan ta'adda mafaka, ya Allah, muna roƙonka ka ƙara sa mai tsoro cikin zuciya tai. 'Yan ta'adda suna cikin tashin hankali ko ba su ciki? Shi yasa ne faɗa muku, Allah yana amfani da kowace irin dama don yawa muminai mahita. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta faɗa mana haka. Akwai hadisi a Sahihul Buhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana taimakon wannan addini koda da mutum fajiri. Kuna fahimta? Inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi rajulin fajirin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce lallai Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina, yana taimakon wannan addinin, bi rajulin fajirin, koda da mutumin da yake fajiri, mutumin banza, sai a taimaki wannan addini. Menene taimakon addini? Shine masu sallah, masu sujuda suna cikin tashin hankali, ba su cikin natsuwa, an hana musu zaman lahiya, sai Allah ya kawo wanda bai san shi ba ya taddamma waɗanda sun ka hana musu zaman lahiya hankali. Mun ga wannan ko ba mu gani ba? Akwai hadisin Anas wanda Imamun Nasa'i ya fitar, hadisi ne sahihi. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi aqwamin la khalaqa lahum. Allah yana taimakon wannan addini da waɗansu mutane, bi ma'ana la khalaqa lahum, la nasiba lahum, ba su da rabo, su arnana ma, ba ma musulmi ba, sai Allah ya taimaki wannan addini da su. Mun ga wannan ra'ayin aini ko ba mu gani ba? Da haka wani ce ma America musulunci na ta kawo mahari, sai mu ce kai, ko dai tura zambirni haka wa aiki. America musulunci ta kawo mahari, oh ai saboda, sai mu ce a'a, mu abin da mun ka ce yanzu America, to in musulunci ta kawo mahari, don Allah da ita da ta kawo hari da waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su an ka kawo harin, wa ya kamata mu tunkara? To gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ministan harkokin wajen Najeriya ya ce da su an kai haɗin gwiwa wurin kawo wannan hari. Don Allah, in dai ba munafikin Allah kake ba, su wa ya kamata mu ga laihi? America ko waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su? To ashe ya kamata ku san akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Mu abin da muka cewa, harin da America ta kawo, inda an ka kai shi, mu wallahi ba can mun ka ce a kai shi ba, kuma ba can muka son a kai ba. Akwai inda muka son a kai, amma muna roƙon Allah, duk wanda ya juyar da harin ya koma can, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Akwai 'yan ta'adda arewacin Najeriya ko babu? Mun yadda akwai 'yan ta'addan Lakurawa, kuma harin da America ta kawo, inda za ku gano akwai makirci, sai an ka kawo abin da ya faru wani wuri, an ka bar abin da ya faru wani wuri. Tsakaninku da Allah, an kai hari Tangaza ko ba a kai ba? Wa an kai ma hari Tangaza? Lakurawa. Lakurawa. Amma harin Tangaza aka faɗi? Ba a faɗi ne. To mu wallahi abin da muka cewa, mu ba Lakura ba, Lakurawa 'yan ta'addana kuma suna kisa, amma tsakaninku da Allah, da Lakurawa da su Bello Turji, wai kashe mu? Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin mutanen da su Bello Turji sun haƙa shi, ko tana faɗi? To ashe kenan waɗanda sun kai jagoranci an ka juyar da hari da inda ya kamata a kai shi. Ga 'yan ta'adda can Zamfara, ga su can Katsina, ga su can Kaduna, ga su nan jihar Sokoto, ga su can Kebbi. Duk wannan sai an kai da batin ɗin kwakwalwar mutane. Don Allah, sun zalunce mu ko ba su zalunce mu ba? Don haka mu abin da muka cewa, ya Allah, duk waɗanda sun ka zalunci mutanen arewa, Allah ka ba America sa'a su. Ya Allah, duk waɗanda sun ka zalunci mutanen arewa, Allah ka ba America sa'a su. Wai saboda makirci da munahucci sai an ka komo ana cewa ai an kashe Bello. To kashe Bello Turji, ko kura bata zo wurin Bello Turji ba balle hari. Kuma su waɗannan da annan su sun ka hana akai masu Bello Turji hari. Ku ɗauki Zamfara nan cikin kun ji shekaran jiya 'yan ta'adda sun ka taddan mu da bom. Sun tadda ban ko ba su tasuwa ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Wallahi ya kamata a ji tsoron Allah. Gwamnatin Najeriya, in dai za a hito a kare da mutanen nan, a kare da su. Magana wai wasu su tawo su ce ba su yarda a yaƙi musulunci, to su Bello Turji an musulunci? Wannan don Allah, wai mun ma jawo America arewacin Najeriya shine kin bari a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Wasu sun ce 'yan uwansu na ba su yarda a yaƙe su ba. Don Allah, ba shi ya jawo America ba? Da kun bari an kakkaɓe su Bello Turji, America ta gama wurin ta ce ana kashe Kiristoci. Amma muna huccin da arewa ka yi shi ya ce mu. Wasu manya akwai arewa sun yi tsaye, su Bello Turji 'yan uwansu na ba su yarda a yaƙe su ba. To ku faɗa musu su bar kashe mu. Shi yasa na ce muku, duk wanda arewacin Najeriya, wallahi bindiga ta hi mota muhimmanci gare shi. Yanzu nan cikin Zamfara, Tsafe ta yamma, 'yan ta'addan nan sun ka zo sun ka ɗauki mutum sama da 70, suna can hannunsu. Daidai lokacin da wai manyan banza annan suna cewa mu wallahi kaza kaza muna ana ganin mi aka gani.
Mi aka gani? Mutum sama da 70 yau ɗin nan da nika yi muku magana a Tsafe ta Yamma, yau 'yan ta'adda sun ka hidda bidiyon mutanen, mutanen suna roƙo don Allah a taimaka musu. Sun aza kuɗin fansa, an ɗauka an kai musu. Bayan an kai musu, sun riƙe kuɗin fansar, sun kuma riƙe mutanen, sun ce sai an koma kawowa. Ka samu wani munafiki Allah ya tsaye ba a iya yaƙin mutanen nan sai sulhu. Kuma sulhun ga an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Yanzu kun san abin da Turzan Birni su koma, abin da sun hakoma su nuna cewa wai 'yan ta'addan nan masu gaskiya na, su suna ma kiyaye sulhu, wai gwamnati abba ta kiyaye sulhu. Don Allah akwai zalunci ciki ko babu? To mu abin da muka cewa, ya Allah muna roƙonka Allah, duk wanda ya ba 'yan ta'adda mafaka, Allah ka kare shi. Duk wani wanda ka taimakon 'yan ta'adda, ko da mulki ne, ko da dama ta, ko da wani abu nashi, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi. Ya Allah, irin mizanin ɗin da America ka halbawa, Allah kana da wanda ya shi, Allah ka iza ma Turzan Birni shi. Ya Allah ka tarwatsa Turzan Daji. Ya Allah, duk inda wani gungu na 'yan ta'adda yake, ko na kusa ko na nesa, Allah kana da bama bamman da ka wace su. Ya Allah ka tura bama bammanka. Ya Allah ka tura bama bammanka. Ya Allah muna roƙonka, wannan gwamnati ta Najeriya in ta tashi tsaye za ta yaƙi waɗannan mutanen, Allah ka taimake ta. Ya Allah, in ba su tashi tsaye don su taimaki waɗannan mutane, ba su taimaki bayin Allah na arewa ba, ya Allah ka haɗa su haɗa da America. Ya Allah ka haɗa su haɗa da America. Yanzu ga gwamnatin Najeriya nan ta yi alaƙa da America. Cikin alaƙar da sun kai akwai haɗin gwiwa na yaƙi, cikin alaƙar da sun kai akwai haɗin gwiwa na harkar lahiya. Don haka yanzu duk wani mallamin hwada da can yana cewa America ta yi kaza, to ga gama da uwayen gidanka. Tare da su an kai komi, kuma su sun ka faɗi al-iqraru aula min ash-shuhudi. Kun san ba abin da ya dame su yanzu in ba Murtala Asada ba. Duk wani munafikin Allah da ya kware da makirci da makida, kuma wallahi abin da ka ƙara min ƙarfin gwiwa, kun san ko menene? Duk sadda an ka kunno wuta, an ka kunno wani bala'i, in na diba Bauchi na tuna Malam Idris Abdulaziz Bauchi, wallahi sai in ƙara jin wani ƙarfi. Duk sadda ni diba Sokoto ni ga Malam Musa Ayuba Lukuwa. Malam Idris Abdulaziz Bauchi, duk wani makirin Allah, duk wani munafikin ɗan siyasa, wani ɗan maula, wani mallamin hwada, duk makircin da aka yi an yi, amma don Allah sun ga bayan Malam Idris? Wallahi duk sun kai makircin sun haƙare, Malam Idris bai mutu ba sai ranar da kwana ne sun haƙare. Wannan yake gaskasta ma wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Shi yasa wallahi duk wani rubabban kaya, duk wani makiri, babu makircin ofis din kowa an kulla Murtala Asada makirci. Amma kuma gashi nan wayan kuruna wayan kurula. To kissar da Allah ya kawo ta Annabi Saleh sai ta gane gaba ɗaya, ta gane abubuwa. Ni ta gane, Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna li walihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu makarihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Allah ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wannan aya ta ishe kowane ahli sunna wallahi ya tunkari duk wani azzalumi, duk wani makiyin Allah, duk wani wanda yake jin zai zalunci al'umma. Wannan aya ta ishe ka wa'azi. Wato wasu 'yan ta'addana guda tara sun kai haɗin gwiwa, suna ganin wa'azin Annabi Salihu yana taɓa su, suna ganin wa'azin Annabi Salihu yana taɓa abubuwan da suka yi na ɓanna. Sai Allah ya kawo labarin wa kana fil madinati tis'atu rahatin, cikin garin Hijr, garin Samudawa, mutanen Annabi Salihu, akwai wasu 'yan ta'adda guda tara, yufsiduna fil ardi, banna ɗaya suka yi a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba su gyara, ma'ana ba su gyara, ba su son mai gyara. Duk inda wani mai gyara yake, abin da suke ƙoƙari a gaba ya gare a kashe shi, a laba ba a halbe shi. Yufsiduna wala yuslihun. Qalu taqasamu billahi, abin da sun ka ce ku zo mu yi rantsuwa da Allah, domin taqasamu fi'lu amrin na. Taqasamu billahi, ku zo mu yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu, za mu kai mai hormake cikin dare, domin at-tabyit, wato ka kai ma mutum hari cikin dare ka halaka shi. Lanubayyitannahu, za mu kai mai hormake cikin dare, summa lanaqulanna liwalihi, sannan mu faɗa majidinta al'amari ne, ma shahinna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Ba mu halarci halakar da mutane na kuma mu wasu gaskiya muke. Irin makircin da aka kullawa a shiga na a hitanan, yaya za a yi kula ba a halbe shi, mu ce ba mu san wanda an kai ba, mu sa yan jarida su yada duk makircin. Lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. To an kulla makircin, ko makircin ya kullu, sun shirya azama za su yi. Kuna fahimta? Shine wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Kuna fahimta? Lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Sai Allah ya ce wa makaru makaran, sun kulla makirci, wani irin makirci. Kun ga makara sai ta zo nikira li ta'zimil makari, don Allah ya nuna bala'in ya kullu, miyagun duk wani makiri, duk wani kusa, duk wani munafikin Allah an hada da shi. Allah ce wa makaru makaran, Allah ce wa makarna makaran, mu ko sai mun kai sakayyan makircin. Suna can suna kulla ma masu addini makirci, ina can ina walwalewa, ina mai shi gare su. Shine wa makaru makaran Wa makarna makaran wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. Sai Allah ce fanzur, ka kalla kai mai karatun Qur'ani ko kai mai saurare, kaifa kana aqibatu makarihim, yaya ƙarshen makircin su ya kasance, su sun kai nasara ko masu addini? Allah ce anna dammarnahu wa qaumahum ajma'in, mu mun darkake su da su da mutanen su baki ɗai. Fatilka buyutuhum khawiyatan, waɗancan gidajen na nasu khawiyatan sun zama da daɗi. Kalli gidajen su ka gani, sun zama da daɗi. Don ni? Allah ce bima zalamu, saboda abin da sun ka aikata na zalunci. Inna fi zalika, game da irin haka mutane su yi ta'addanci, su yi zalunci, in kare su in maishe su kamar abin da ba a yi ba balle a ba da labari. Allah ce la ayatan liqaumin ya'lamuna, akwai aya, akwai abin lura, amma ga mutane masu ilimi. Jahili bai ganewa. Shi jahili sai ya ce wallahi mu ba mu yadda a soki mai gida, sai a ce wallahi wawa kake, don ba wanda ya kamata ka kare in ba manzon Allah ba. Shine Allah madaukake cewa an jainal ladina amanu wa kanu yattaqun, muka tsirar da mu'minai waɗanda sun kasance masu tsoron Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka tsirar da mu daga duk makircin da suke kullawa. Ya Allah, wanda ka kunyata Turji Birni, Allah ka ƙara kunyata su. Ya Allah, duk wani azzalumi, duk wani rubabban kaya da ka zalunta 'yan Najeriya, Allah ka tona mai asiri. Ya Allah ka kare su irin karewa taka. Ya Allah ka daidaita su daidaitawa irin taka. Ya Allah ka izo musu bala'i. Ya Allah, yadda sun ka hana mu bacci, Allah ka hana su bacci. Ya Allah, ga su Turji nan sun yi gayya, Allah suna kashe al'umma. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka yi musu kashi ɗaya ɗai. Ya Allah ka yi musu kashi na kaskanci. Ya Allah ka game suka izo musu musiba. Ya Allah, duk wani wanda ka hana a yaƙi su Bello Turji da sunan sulhu za a yi da su, ya sani, ya san ƙarya suka yi. In an yi sulhu 100 sai sun saba so 100 yadda doge. Ya Allah, muna roƙonka isan mu mutanen arewa gare shi. Ya Allah, duk mai amfani da ilimi ne ko mulki ne ko kuɗi ne don ba yan ta'adda kariya, Allah ka kare shi. Ya Allah ka zo mai ruwan bala'i. Ya Allah ka nakasa shi. Ya Allah ka tattara cabinet ɗinsu ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah ka haɗa su haɗarin jirgin sama. Ya Allah ka turo musu mizanin wanda ka aje wanda ya fi na America. Ya Allah, irin tsoron da suka wa America, Allah ka ƙara musu tsoron na cikin zuciyarsu. Ya Allah, irin wanda kai yi alƙawalin maƙiyanka za ka sanya ru'uba cikin zuciyarsu, ya Allah ka sanya ru'uba cikin zuciyar maƙiyan. Ya Allah ka sanya ru'uba cikin su. Ya Allah ka taimaki arewacin Najeriya. Ya Allah, ga jihar Katsina can cikin wani hali, Allah babu mai taimakon da sai kai. Allah ka taimaki jihar Katsina. Ya Allah ka taimaki jihar Zamfara. Ya Allah ka ceto mutanen Zamfara. Ya Allah ka ceto mutanen gabacin Sokoto. Ya Allah, muna roƙonka, mutanen Kebbi suna cikin matsala, Allah ka ceto su. Ya Allah, waɗannan azzaluman suna ganin babu mai iya karewa, babu mai iya karya su. Ya Allah ka karya su. Ya Allah ka yi amfani da ƙarhinka da izzarka, Allah ka karya su. Ya Allah ka maishe su habaru kana. Ya Allah, mulkin da suka takama ka ƙwace shi. Ya Allah, izzar da suka ji suna da ita, Allah ka gwada izzarka a kansu. Ya Allah, wa ma zalika alayka bi aziz, wa ma zalika alayka bi aziz ya rabbal alamin. Ya Allah ka darkake su. Ya Allah, in suna shirywa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, in suna shirywa, Allah ka shiryar da su. Ya Allah, wanda sun kawa mutanen arewa sun ka hita batun su, Allah ka hita batun su. Ya Allah, wanda sun ka hita batun mu, Allah ka hita batun su. Ya Allah, mizanin din ga na America suka jin tsoro, Allah ka ƙara jefa musu shi. Ya Allah ka sa musu ru'uba cikin zuciyarsu. Ya Allah ka jefa musu tsoro. Subhanakallahumma wa bihamdika.